Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina wa masoyana na faɗin duk duniyan nan fatan alkhairi a kodayaushe masu kallon fina-finanmu, musamman Kunnen Ƙashi da Malamin Mata. Saboda haka kuma ga wani sabo da zai zuwa muku mai suna Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a Mai Sana'a Bakwai. Sannan kuma za ku rinka kallonsa a Mai Sana'a Kano TV. Bayan haka kuma 'yan downloading masu tura mana fina-finai a cikin kwamfutarsu suna siyarwa, musamman masu tuttura mutane. Ba mu hana ku ba, domin me? Mu gudu tare mu tsira tare. In har kun yadda ku abokanan sana'ar mu ne, kuma kun yadda da wannan sana'a ce, kar mu je mu tarar da kwamfutar ka kana tura mana fina-finai, musamman Kunnen Ƙashi season 4, ga kuma Malamin Mata season 3, ga kuma Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi kuma ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Ku tabbatar kowanne a cikin kwamfutarsa ya mallaki wannan fasta. Kada mutum ya je ya rinka tura mana fina-finanmu ba tare da wannan fastoci ba. Muna sanar muku ne domin me? Mu fita haƙƙinku. Kar ku ga ba a kyauta muku ba. Mun gode sosai.
Kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan gargaɗi ne daga masu sana'ar downloading, wayanda suke sawa a kwamfuta suke turawa ake ba su kuɗi. To muna gargaɗin ku, kuma ku siya ku ba mu kuɗi, saboda sai kun siya shine gobe za mu samu mu yi wani. Kuma muna da matsala da mutane na wajen Kano, inda ba Kano ba kenan, sauran jihohi. Wasu jihohin da yawa ba sa siyan kayanmu. To gargaɗin da muke muku shine ku daure ku sayi wa'innan fastocin saboda mu zauna lafiya ba tare da sai an zo an kama wani ba. Akwai wurare da yawa na jihohin Najeriya da muke da wakilai, misali wakilai wayanda muke kasuwanci da su, suka san mu, suke siyan kayanmu. To ku tuntuɓe su don ku samu wayannan fastoci a gurinsu. Ke Magajiya Ya Ne, Kunnen Ƙashi season 4, Malamin Mata season 3. Ku daure ku siya don a zauna lafiya. A bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sannan bayan haka masoyanmu, ina muku fatan alkhairi kuma ina ganin saƙonninku. Na gode sosai. Kuma sannan in kuna son fina-finanmu su rinka zuwan muku a wayoyinku, musamman wanda yake kalla a YouTube, sai ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana liking. Duk kuma wani saƙonni idan kuka yi yana zuwan mana. Mun gode, mun gode.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da polis, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne ɗan magajiya. Gashi nan ɗan magajiya, daga ma'asa ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah.
Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan
Amin wa alaikum salam. A. Dallami.
Babala.
Haba. Na ji herar ka sallama ake, herar ka sallama ake, ina ban ɗaki.
To.
Ina fitowa nace to bari in zo ga waye.
Wurin ka nazo.
To ga na ƙofar gida, Allah ya fito da ni.
Abin da ya kawo ni ko shine.
Ina jin ka.
Ku ne manya a garin nan.
Ƙwarai kuwa.
Ku ya kamata duk wani abu da ya wuce duhu a zo a same ku a ji labarin abin da yake wakana a gari.
Wannan gaskiya ne.
Ku ne tushen garin nan. Babala, abin da nake so da kai in tambaye ka shine.
To, Allah ya sa na sani.
Ka sani. Sai dai ka ki gaya mu.
Tambaye ni.
Wannan bawan Allah ɗan magajiya, kuna sane da irin abin da yake aikata mana, yake aikatawa yaranmu a garin nan? Idan har kuna sane, kun kasa yanda za ku yi, ko kuma menene dalilin da isa kuka ƙi masa wani abu, ku taka masa birki akan yin abin da yake wa yaranmu da kuma mu kanmu?
A na Ɗanlami.
Gani.
An zo daidai inda nake so a zo.
Yawwa.
Bari in gaya ma wani abu. Hannunka ba zai riɓe ka yanke kayar ba. Ɗa ba na mutum ɗaya ba ne, ɗa na kowa ne. Ba a yi wa yaro mugunta. Yaro kai da ba kai ka haifa ba, ɗanka sai ka ƙi cin moriyarsa. Ɗan wani da ya haifa ya zo ya taimake ka. Ɗan naka kana ji kana gani, tsakaninmu da ɗan magajiya addu'a. Allah ka shirya mana shi shirin addinin musulunci, ya shirya mana gaban mu, ya shirya mana bayan mu.
Amin.
Ɗan magajiya addu'a za mu ci gaba da yi masa.
To. Ba wai na raina maka addu'a ba, ba kuma na ce ba bai kamata a yi ba.
Au.
Amma yanzu a kace hannunka ba zai taɓa yanki ruɓewa ka yanke.
Ƙwarai ko ya
To yanzu kuɗi ake biya ma a datsa hannun.
Ah, ɗan ɗan in na fahimce ka baka son gaskiya. Ɗan magajiya ba ɗana bane. Kaf garin nan ba yaron da yake abu ba zan mana nasiha ba. Addu'a kawai ba za yi wa ɗan magajiya.
A ina ba Bala.
Ga ni a ƙofar gida.
Ba fa addu'a kawai za a zauna a zira ido a yi addu'a kawai a ƙyale ba.
Au! Ɗan Lami, ka ma raina addu'a kenan. Idan ba ya addu'a ba me za ka yi? Kana da wani abu ne za ka yi ba za ban da addu'a?
Ba raina addu'a na yi ba, Baba Bala.
To.
An bar yaro yana cin kashi a gari, yana lalatawa mutane ɗabi'a, yana lalatawa mutane harkokin rayuwa. Dan me yasa za mu bar yaro shi muka haifan mu yayi ko kuma mu muka haife shi?
A ɗan Lami, idan na fahimce ka ba ka son gaskiya. Ɗan magajiya tsakaninmu da shi addu'a. Idan ba za ka yi masa addu'a ba, kai hukuma ne? Kai hukuma ne?
Ni ba hukuma bane, amma ya isan tsawatar ko.
To bari in gaya ma, wasu tsofaffin a garin nan, wasu tsofaffin a garin nan ba sa tare mutuncin su. Dole ɗan magajiya ya keta su. Ka je ka tambayi tarihi yaya suka yi da iyayensu. Idan ka ga yaro baya girmama babba, ka binciki tarihin babban, me yayi wa iyayensa? Ya rabu da iyayensa lafiya?
To mu mun zauna da iyaye Mun zauna da iyayenmu lafiya, kuma za mu rabu da su lafiya insha Allah.
Akan me? To Idan ka zanna da su lafiya, wasu ai ba sa wa iyayensu biyayya.
Mun ma rabu da su lafiya din.
Nawa ne mutum ba zai sai a mahaifiyarsa kaza ba, amma a titi zai sayi kazan ya ba wata.
Ina
Kudin ce ba na za a tambayi mutum ya riƙa haɗa gaba dai mana matsewa.
Ina Baba Bala.
Gani nan.
Bari ka ji, ni ina da halin akwai yanda zan yi.
To, insha Allah ɗan magajiya daga nan har birnin Sin, duk wanda ya tinkare ce ba za mu yi masa addu'a ba. Daga nan ko ina za mu je, za mu taka mu je.
Ni ba cewa ne ba za a yi masa addu'a ba, a yi masa addu'a.
Zan mara addu'a.
Amma kuma sannan lalle ne a taka masa birki.
Dan magajiya Magajiya ba zan daina masa addu'a ba.
Dan mu ba za mu yadda ba.
Ka bar ƙofar gidan nan.
Ƙofar gidanka Naka ne.
Nawa ne ko? To ka bar ƙofar gidan nan.
A da mutum da nazo tun da nazo ai da mun zan tafi.
Ka bar ƙofar gidan nan. Bari in gaya ma gaskiya akan ɗan magajiya, daga nan har birnin Sin zan je.
Aha.
Dan me za a ringa sa mutum idanu?
Wayyo Allah na, Allah baka haƙuri.
Su ma wasu tsofaffin ai ba su kama mutuncin kansu bane. Su dinga gulman mutane. In yaro na wani abu ai ma addu'a ya ci gaba.
Mu dai mun sani za mu yi addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya shirye dukkanin 'ya'yan musulmi.
Amin.
Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.
Amin.
Amma ni akwai matakin da zan ɗauka.
To, tun da kai hukuma ne ka je ka ɗauka. Munafukan da suke tsirku anguwa suke yi da matan mutane da zauna da yayan wasu, a ce wance ta zama karuwa, wani ya zama ɗan shaye-shaye, kai ba za ka iya sa gosinka a gasa kai sallah kai addu'a Allah ya shirya mana zuri'ar musulmi na duniya gaba ɗaya ba? Waye kai? In ba addu'a ka za ta zanna haka? Allah ka zauna da ka samu.
Baba Bala.
Ka bar ƙofar gidan nan.
A zan bari.
Ka bar ƙofar gidan nan.
Na bari.
Dan magajiya za
Na bari, na bari, na bari Baba Bala. Allah ba mu alheri.
Ana ma abun yi. Aikin banza aikin wafi. Muna nan ko a ina ne za mu kare shi.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abu yana ne?
Abubakar.
An yi lafiya?
Ina gajiya?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ce gashi na yana fitowa.
To madalla. Madalla, nagode. Nagode. Madalla.
Ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi, ya hana su sukuni.
Yaya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya damuna?
Damuna alhamdulillah.
To madalla.
Allah ya ba mu kyakkyawa.
Amin, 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 amin.
Mana mai kyau.
Ai damuna ta yi yanda ake so.
Alhamdulillah.
Damuna ta yi yanda ake so.
Abin da nace zan zo mu tattauna.
To.
Kan sha'anin nan na yara.
Haka ne. Maganar biki kenan.
Masha Allah.
Haka ne, haka ne.
Nace zan zo mu tattauna. Ka san abinmu na manya ba kamar na yara ba.
Wannan gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Na ji yaran nan suna ta zancen hidindimu.
Eh.
Za su tara jama'a.
Wannan gaskiya ne.
To kuma mu dai ka san ba zuwa zami ba.
Wannan gaskiya ne.
Iyakaci mu bi su da addu'a.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Kuma idan ka tsaya ka duba.
Yawwa.
Wannan wani abu ne wanda ai mu burinmu kawai ai lafiya a tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ko ba haka bane?
Kwarai da gaske.
Wannan aure dai kaga akwai su yara suna son junansu.
Alhamdulillah.
Sannan wannan shagali da za a yi abu ne na al'ada.
Yawwa.
Wannan karkara tamu daga na abin da ya kai Rimi.
Wai.
Har ya kai can rigagen Fulani.
Insha Allah.
Al'adar mu ce duk lokacin da za a yi wata hidimar aure.
Kwarai da Alhamdulillah.
Sai an yi irin wannan shagalgula. Masu shaɗi, masu kokaba, 'yan dambe, 'yan ƙoroso.
yi. Kana ji Wai har da tseren keke.
Kai duk ci gaba ne.
Iya.
Kaga da can ba a tseren keke.
Ba a tseren keke.
Eh, sai da tseren kwando. To yanzu kaga ga tseren keke ya shigo.
Kwarai da gaske. Tseren keke ya shigo.
Za a sha kallo kenan.
Haka na ji yaran suna
Wannan sai dai mu roƙi Allah ya sa a yi wannan taro lafiya.
Amin.
Kuma a tashi lafiya.
Amin.
Shi kuma mai unguwa da shi mai gari, Allah ya saka musu da alkhairi da suka yi da ai wannan al'amari.
Alhamdulillah.
Eh.
Kuma in kun je masallaci.
Haka ne.
Da Allah da kaɗe mun godiya wajen Wajen liman.
Malima. To shikenan.
Eh.
Kuma
liman ya ba da gudunmawa kwakwara.
Wannan gaskiya ne.
Kuma sannan ya ja mun kunnen cewa lallai mu ja wa yaran nan kunne.
Kwarai kuwa.
Mu ja musu kunne banda ɗabi'un banza.
Haka ne. Wannan gaskiya ne.
Kada a je a aro mana ɗabi'a ta ba gaira ba dalili a ce za a kawo mana
Wannan haka yake. Kuma akwai wata 'yar alfarma da na so in nema a gurinka. A matsayinka na wanda kake sana'ar kilishi.
To masha
Ina so kai min wani abu da za ka ƙara min kwarjini a wajen baƙi da zami. A yi ƙunshin kilishi, duk wanda ya zo.
To.
Da an kama hannunsa kamar masaba sai a danƙa mar kilishi.
Sai a danƙa masa.
Yawa idan kai ma haka zan ji daɗi.
Alhamdulillah.
Eh, na gode, na gode fa, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
A ce ina gaida uwar gida.
Za ta ji insha Allah.
Na kwana biyu ban leƙo ba.
Ka ga ban ma sha ruwan.
Ka san wancan zuwa da ne akwai wata yakuwa da ta shirya.
Wayyo Allah.
Ala baka mace. Bari ka san ni ma da yake a gidan.
Ba a shirya ba.
Ba sha nake ba.
A to.
Ba ka san ta da kishi.
Iye. Sai ana haƙuri. Sai da haƙuri.
Wallahi.
Sai haƙuri.
Ba ta da matsala amma tana da shegen kishi.
Iye.
Wajen taka ma.
To masha Allah.
Yanzu kaga waɗannan.
Eh.
Kaga waɗannan saboda bikin nan duk sai na yanke su.
Iye.
Wallahi sai na yanke su.
Ikon Allah.
Yanke su zan yi.
Ga su duk sun Sun tasa.
Eh. Wannan na Huwaila ne ai.
To.
Ita yar waje na ba?
Eh, na ji.
Eh, ita yar waje na wacce take can Bakori.
To.
Ta nan ya kamata mu bi fa.
Ta nan?
Eh, mu je in taka ma.
To ka raka ni gindin kukan nan.
A ba zan kai kuka ba. Akwai masu bi na yan kuɗaɗe fa. Ka san wannan shagalin bikin da za a yi fa.
Ni ma fa akwai hanyar da bana bi.
To shikenan.
Saboda sha'anin bikin nan. To
A ce ina gaida uwar gida.
Za ka ji insha Allah.
A ce ina gaishe ta.
Sai na zo. Don Allah ajiye mun rambo ɗin nan.
Kai dai kawai ka bari.
To shi
Kuma ya kamata ka samu babban riga.
Iye.
Saboda wannan bikin namu ne, bikin 'ya'yanmu bikin To shikenan.
Ba a cewa komai, kai dai kai shiru. Insha Allah.
Shikenan.
Allah ba mu alheri.
To madalla. Kai ya ka zo. Kai.
Ya.
Tura min yaron nan, tura min shi da Allah. Ya ka turo min shi, turo min shi. To kar ka nuna ɓacin ranka. Yan kajin ka duk sai na yanke su wallahi. Mu je gidan. Mu je, mu je, mu je, mu je. Nan ka zuba ido kenan sai ka ji abin da ake shiryawa ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da Ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya halicci maganin kowace irin cuta, ya sanar da mu maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta. Kawo yanzu mu Allah ya sanar da mu shi sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a wajen malamanmu, kuma hasali maganin nan gadarsa muka yi. Ɓangaren masu cutar sikila tsakanin maza ko mata, wannan Allah ya jarabce su da ita ko kuma aka haife su da ita.
Cikin taimakon Allah muka ɗau wannan maganin muka bai mai larurar sikila. Da yardar Allah duk kamun da ta yi masa za ka ga yana fitsarar da ita. Babban adres ɗinmu
yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano.
Muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Sai su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Sannan mazauna jihar Gombe muna a garin Billiri, unguwar Bishiya.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya 090 99
39 2353. Ɓangaren wasu muna amfani da
07044135362. Sai kun zo.
Maganin yana da amincewa daga hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi masa rijista shaidar maganin yana yi.
Yauwa Sadiya yi. Kin ga yanzu nan ku je ku karɓi kayan nan dan Allah kar ku jima. Kin ji? Saboda kin san mahaifinki yanzu idan ya dawo gida bai ganki ba zai yi ta faɗa. Dan Allah ku tafi kar ku jima, kin ji?
In Allah ya da Umma ba za mu daɗe ba, yanzu za mu dawo.
Shikenan.
Umma ki kwantar da hankalinki, ba za mu zauna ba.
Ba matsala. To shikenan, sai kun dawo.
Allah sa mu same shi.
To shikenan za ku To ba matsala.
muka same shi za mu dawo yanzu.
Shikenan. Wa alaikum salam.
A koma, a koma, a koma.
Sanda dawowa ma.
Ina zuwa?
Malam ka san bikin Kayan ɗinki za su je karɓowa.
Ina za su? Ɗinki ina?
Ka san bikin
da yin la'asar ɗin nan? Da yin wannan la'asar ɗin za ku tafi karɓo ɗinki?
Abin da yasa za mu je gobe ya ce zai shiga birni. Kaga ba lalle mu same shi ba, shine za mu je yanzu mu karɓo.
To, kada a zauna. Kada a zauna.
Insha Allah.
In ma ba a yi ɗinkin ba ku dawo.
Abin da yasa ma za mu zo yanzu ya ce zai je birni gobe. Kaga kuma ba lalle a same shi ba.
To, ku je kar ku zauna. Kin san yanzu tunda al'amarin nan ya matso kusa, sai ana kafa kafa da su.
Gaskiya ne.
Sai ana kafa kafa da su.
Ai na faɗa mata na ce dama kar ta daɗe.
To, sai an dawo. A dawo lafiya, Allah kiyaye.
To ku kula.
A dawo lafiya.
Ku kula kun ji?
Allah kiyaye. Abin da isa saboda wannan yaron.
Haka ne malam.
Yana nan yana yawo a gari. Allah Allah yake su haɗu. To kuma ni in Allah ya so ya da mu za mu ɗauki mataki.
Gaskiya ne.
Mu za mu ɗauki mataki.
Gaskiya ne.
Kin san yanzu abin ya zo gaba.
Sosai.
Aski in ya zo gaban goshi zafi ne da shi.
Tabbas malam.
To shi yasa ba na son yawace yawacen su.
Gaskiya ne malam.
Ba na son yawace
Shi yasa ai na ce musu su dawo da wuri. Malam.
Bari in ɗauko abun nan ɗin nan.
To shikenan malam.
Eh.
A fito lafiya.
Ni fa ba zan yarda da wannan maganar taku ba Hausa. Iri iri a zo mun shigo shigo ba zurfi.
Abin da ya rage 'yan awanni kacal, amma wai haka.
Ni dai na fi so ɗinyen makaho ta nuna a hannunsa.
Kya gaya masa naki ko zai yarda da maganar ki? Ni na faɗa ba yarda yake. Ka san dai Sadiyar Lalle taka ce ko?
An sa tuwon lai kawai ki ni ba na san wani na san ta wace mana. Amma an kana da kyau ka ƙara da wanka mana. A kurin za mun shigo shigo ba zurfi.
Abin da bai fi 'yan awanni ba ta zama taka a kai ta ɗakin ka sai yanda kai da ita, to me na wannan gaggawa?
Ni fa ba wannan magana, ni kawai ki tsaya ni ki saurare ni da kyau. Ba dai magana ba ne akan ɗinki. Kawai daga nan ku tafi gida, ni zan je in karɓo mata ɗinkin.
Wai me kake ce na baka na zuba ne? Saura 'yan awanni ne fa ta zama taka ta koma ɗakin ta sai yanda kai da ita.
Kin ga Hafsa, ɗin ya makawo ta nuna a hannunsa. Ni ba zan yadda ba. Na ji kuna faɗa in ba ɗaura ba wani zai iya zuwa kawai a zo a samu wata matsala.
Banda irin soyayyar nan tako. Ai duk gaggawa ungozo ta jira a haihu ko?
Ni dai kawai ni dai gaskiya kishi garan. Ya magana gaskiya ne. Dan Allah Hafsa.
Tun da ya fara
nan amanatin amana ku tafi gida kawai zan zo.
Tun da ya fara abin nan gara mu kama hanya shikenan zo mu tafi.
Da Allah Hafsa ku gida da dan Allah kar ku tsaya.
Insha Allah kishi kumullan maza.
Eh, ba komai. Naji. Ki kula da Allah Hafsa kin ji?
Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah
Umma ta aika wani ya je ya karɓo miki ɗinki. Tunda kin ga ba lalle abin mai fita ko?
Ma je mu na ƙarshe, ma fita yawo na
To shike.
Ke? Me kike wani sata a baya? Kike wani ɓaɓɓoye ta ko goya ta zaki ne?
To ya ba zan ɓoye ta ba.
Kina ji na? Kin san fa har yanzu akwai ƙauna a tsakaninmu da ke, ina ƙaunarki. Idan ban ganki ba bana jin daɗi. Kuma na san ba kya wuce irin biyowa hanyar nan. Jiya ma na zauna a nan na yi ni ban ganki ba, kuma na san cewa yanzu duk yadda za a yi zan ganki, shine na ce to bari in biyo. Ni dai har yanzu dai ina ta ƙoƙarin yadda za a yi in samo kanki wajen ƙauna ke mana.
Ta ya za ta ƙaunace ka? Matar wani ce fa.
Kin ta duk faɗin garin nan tana da wani gata da wata ɗan magajiya. Ai babu da cancanta a ɗaura mata aure da shi in ba ɗan magajiya ba.
To matar shi ce?
Ke! Kar ki raina mun hankali mana. Kar ki mai da mu ba mu san abin da muke ba. San ne ba ke mun ko kuma a me? Ki daina ɗaukar zigar mutane, ana ziga ki ana cewa wai kowa ya ce ɗan magajiya. Ki daina yadda da zigar mutane, maƙiya ne. Ke kin san halin maƙiya.
To mun ga mu dai an ce mana kar mu kula ka a gida. Ki zo mu tafiya mu, kin ga an mana an ce kar mu kula.
Kamar ya an ce kar ku kula ni. Ke? Ke? Ke?
Kar ki mishi magana, kin ga ke matar wani ce ko ba haka ba?
Kamar ya matar wani.
Eh to matar ka ce?
Rashin kunya zaki mun?
Mu je.
Tsigalallu kawai shashashai har da wani matar wani. To matar wani an ɗaura muku aure ne da shi? Ba za ku zauna lafiya ba.
Ai oga, so ne ɗauko ma ita, ɗauka amarya in kama ita, amma ba matsala ai. Akwai fatin da za su yi a nan bayan gari. In muka je duk abin da ke nan, za ka ƙwazo na da gwaninta ta da jarumta ta oga.
A ina ka iya ƙwazo in ban da gun 'yan dalodin? Ka je ka sa su a gaba ka tura ciki kana zazzara idanu. Baka ɗora ba ma zuwa kake ka je ka same su ka ce dubu, baka ɗora ba ma. Ka ƙyale waɗanda suka ɗora kayan, kayan yayi yawo a duniya suka gani ya je hannunsu. Amma irin wannan abubuwan da kuke yi shine yake zara albarka a nema. Ka bari sai ka ɗora kayan ya shiga hannun kowa ya je sai ka kai musu fasta. Kana rikita su.
Ala kulli halin oga ka sani ka san zama da gaskiya da faɗar gaskiyarka, amma wannan lissafin ai lissafin baya ne. Tuni mun goge wannan labarin.
Ba dai ni aka yi wa ba. Ka ƙyale ni ni kaɗai gayya. Har sai ka tsaya ka ce wani wai za ka ƙwatan mun wani ‘yanci na. Ni kaina na isa in ƙwatan wa kaina ‘yanci.
Ai oga ciwon ka ciwo na ne.
Ya Allah shirya.
Manta hanya ka ruɗe.
Ba saja ake. Ba saja. Kake kira na menene?
Sako bai zo maka ba?
Saƙon me?
Me baba na yi maka?
Kamar ya me babanka yi min? Ka je ka samu baban naka ka tambaye shi mana me ya haɗa mu da shi.
Yana kabarin?
Zaka to abun wahala ne ka bi shi kabarin ka tambaye shi. Ko ni zaka zo ka tsatsare da wuya da idanu ni ka raina kenan ko?
Na raina maka, na tsare ka da idanun kai ba kai ba nake nema ba fa. Magajiya na zo nema fa.
Babata?
Wallahi sai na mare ta.
Kai dan halan ne?
Dan halak ne ni cikakke makuwa.
Kai mara kunyan ina ne?
Na Lagos.
To mu ka gaya mana zaman Lagos? Me kai a Lagos din? Tallan fiye wata fa kake yi a Lagos din, me ka je kai? Har na wani wayewa da kuke ƙaryan Lagos, mun san me kuke tafiya Lagos din ku je ku yi. A baro fa kuke kwana. A Oshodi mun sani fa. Kana da makwanci kai ka isa ka je kana da makwanci a Lagos ne? Ba zuwa kuke ku ce kun tafi cirani ba, ku bar iyalinku a nan a wulakance ku je kuna kwana a baro.
To farkon zuwa na ne na kwana a haka, amma yanzu ka je ka duba ga yadda nake a Lagos. Na san na kwana a ƙarƙashin gada.
Ka taɓa kwana a Idiyar ba ne?
Na kwana.
Ka kwana a Agege?
Na kwana.
Ka kwana a Marine Beach?
Na kwana.
Ka taɓa kwana a Ogbomosho?
Na kwana.
To da ka kwana mai kwanan ya ƙara ma? Banda aikin banza kun bar ƴan uwanku da iyalinku cikin wahala. Kai abin alfaharin ka nema mahaifinka ya tafi lahira ba ku yi sallama ba. Banza. Me za ka yi min ne? In ma saƙon ya zo me ka isa kai min ne? Kai barin gaya ma, a doke ba zan daku ba, a zage ba zan zagu ba. Ka yi abin da za ka yi. Kuma kai ɗan halal ne, ga hanyar nan ka shiga ka je, magajiyar tana ciki.
Zan shiga gurin magajiya na zo.
Kai ya ne
Kai kai
kai kai ƙarya ne. Barin gaya ma, Ko yau giwa ta faɗi ta mutu tafi ƙarfin kiyashi ijagawarta. Ni kaɗai gayya, ni kaɗai tukutuku mugun itace. Bacci ba kuma na bar tsohuwa da hayaki. Ni ka dangwaron bakin tulu, a karna a kar tulu, idan aka bar nan baka ruwa. Hayya!
Kai!
Ƙarya kake yi.
Kai!
Ƙaramin yanyan. Kai barin gaya ma. Duk rashin mutuncinka.
Kai!
Ka taɓa zuwa ka kwana a ɗakin mahaukaciya ka sai mata biredi kana fakwanta?
A'a.
To.
In kere na yawo zabo yana da.
Kanka mana! Aikin banza! Ƙananun ƙwari wanda ba ku san darajar iyalinku ba, ba ku san darajar aure ba, sai ku ɗauki jaka niki-niki wai kun tafi nema kudu.
Mahaukaciya. Mahaukaciya.
Me kuke yi a kuɗin? Kwana kuke a cikin baro, ba za ka yi daraja a garin ba. Ga arziki a garinku, ga noma a garinku, kun tafi kwaɗayi garin wasu. Sai dai ka ga mutum ƙiyau a cikin kuro yana kwana a marin bit ƙarƙashin gada. Ko ga mutum a alaba rago a cikin kura. Billahi lazi ganin ido na za ni kwatana, na taɓa ganin wani a haka yadda ka san guza a haka a baro yan baro.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna. Baki titirna wanda hancin shi ya dan danna ciki. Bakin ya buɗe to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo.
Kai, ayo. Farfesun kayan ciki. Farfesun kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azugum zugum azugum azugum zugum azugum azugum zugum.
Fafutuka.
Ai tun da ake kai masu sabis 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 ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi ka koya masa sana'an nan taku.
Mama sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma ki sai digiri? Eh wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka? Ina takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa ɗauko mu kullum.
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne da matsiya ne da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka!
Ai akwai mai 10 eyes. La, ai ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na ₦7,000.
Za ka iya fitowa ka ga albajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda ya zaro kuɗi wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali barawo da sallama, wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri, in kai mugu ne ni ma muguwa ce.
Kai shito! Rage mai zubin larura. Ta gaba ɗaya kan rayuwarka ka ci banza ka sani.
Fafutuka! Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ta ya zan fara?
Ɗauke takarda da ita.
Wayo Allah!
Fafutuka!
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu,
Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.